Lamine Yamal ya zama ɗan wasa mafi ƙanƙantar shekaru da ya nasara a gasar ƙasashen Turai ta Euros lokacin da ya ci wa Sifaniya ƙwallo mai ban mamaki a wasan kusa da na ƙarshe da Sifaniya ta buga da Faransa. Amma me muka sani a kan shi? Yamal da yana da shekaru 17, ya cika shekara 17 ne kwana ɗaya kacal kafin wasan ƙarshe na gasar Euros. Barcelona ta ɗauke shi bayan da kulob ɗin ta hango shi yana buga ƙwallo a lokacin da yake da shekara 7 a layin gidansu. Ya kuma tashi ne a ɗaya daga cikin unguwannin da talakawa suka fi sama a Sifaniya. Yanzu shine ɗan wasa mafi ƙanƙantar shekaru da Barcelona ta fara wasa da shi, kuma wanda ya ci wa kulob ɗin ƙwallo, kuma shine ɗan wasa mafi ƙanƙantar shekaru da ya ci ƙwallo a La Liga. Da yake muna maganar Barcelona, wasu hotuna ma sun bayyana inda aka ga Messi ɗauke da Lamine a lokacin da yake jariri, duk a cikin wani shiri na tallafawa ayyukan agaji a shekara ta 2007, lokacin Messi na da shekara 20. Akwai wani hoto ma da ke nuna lokacin da Messi ke masa wanka tare da mahaifiyar Yamal a cikin wani abu mai kama da robar wanka. Mahaifin Yamal ya saka hotuna a shafinsa na Instagram kuma ya rubuta mafarin gwarazan ƙwallon ƙafa biyu. Da aka tambaye shi abin da yake so ya yi don murnar zagayowar ranar haihuwarsa, sai ya ce samun nasara ce kawai a gabansa yanzu, kuma ya samu nasarar lokacin da tawagarsa ta Sifaniya ta yi nasara a gasar ƙasashen Turai ta Euros.